فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضهم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. To a nan wurin kamar yadda na gaya mana, an koma kissa Annabi Ibrahim. Wannan duka jumal ne i'tiradiyya sun zo sun shiga tsakanin kissa Annabi Ibrahim. Yanzu an koma. Mun gane? Allah yake cewa fama kana jawaba qaumi illa an qalu iqtuluhu aw harriquhu. Wai ai bata kasance ba amsar da su mutanen Annabi Ibrahim suka bashi a lokacin da ya ta gargaɗinsu, ya yi ta musu wa'azi, ya nuna musu wannan ba hanya ba ce ta ƙwarai. Nisa kuke bauta abin da baya da hankali? Gani, ai ya gargaɗe su ko a lokacin da ya zo kakkare musu gumakansu ko sun zo sun hasala sun ce wa kakkare mana gumakanmu. Aka ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fatu bihi ala a'yunin nasi la'allahum yashhadun. Aka ka Annabi Ibrahim, kai ka kakkare wa'inga gumakan? Me ya ce? Bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun. Babban su ya kakkare su, tun daga ana an kakkare ƙanana an bar shi, kuma ga gatari nan saman shi. Kenan shi wannan ɓanna. Ku tambaye su. Sun tambaye su. To, suka aje sun mani kusu ala ru'usi. An aje kai ƙasa, ka an san dai waɗannan ba su magana. To ya za su magana? Kuma ga itacen da kuka sassaƙa abun. To ai hujja ce wannan ta hankali. Kun ce wannan abun abun bautar ku ne, Allahn ku ne, shi ke kare ku, shi ke ba ku abinci, shi ke ba ku komi. Su da yawa ga su nan cikin ɗaki duk an kakkare su. Amma an bar guda babban ne duka wanda ke na wa'ancan ƙasa da shi. Ai shi ya san wanda suka kakkare su. Ƙananan alloli. Shi babba, ai babba ya san wanda ya kakkashe ƙananan ko. To da haka Annabi Ibrahim a hankalce bar su yi aiki da hankalinsu. To kaga suka ce wannan ai ka san ba su magana. Dan me za ka ce mu tambaye su? Ka san ba su magana. To shi kenan sai suka fusata suka ce kawai sakayya. Kenan Annabi Ibrahim shi ne ya yi musu wannan aiki. To shi ne nan Allah yake gaya mana amsar da suka bashi da ya musu wannan, sai suka ce, "Uqtuluhu aw harriquhu." Kawai abin da ya dace da Annabi Ibrahim yanzu ku kashe su. Harriquhu wansuru alihatakum. Yanzu su ake a taimaka ma allolin. Yanzu su za su taimaka ma allolin. Allolin ba su iya taimaka ma kansu. Su masu allolin za su taimaka ma alloli. Waɗanne irin alloli ne waɗannan? Allah bai iya taimaka ma kanshi sai an taimaka, sai nema agaji. Sai suka ce, "Harriquhu wansuru alihatakum." Ku ƙone shi don ku taimaka ma allolin. To shine na Allah ya ce, "Uqtuluhu aw harriqu." Sai suka saba. "Uqtuluhu aw harriqu." Ku kashe. Kamar nan da nan ku zo ku bibbige shi ya mutu, ko ku a'a ku bar shi har ku samu wuta mai kyau ku ƙone shi. To sai shawarar ta koma ne. Ina shawarar ta koma? Harriquhu aka koma. Ku ƙone shi kawai. Shine fi dacewa. Cikin ƙone shi kowa zai kawo taimako, tunda an ce kowa ka ice. Duk garin kowa ka ice. A hasa wutar da za a ƙone shi. To shi kenan suka hasa wata irin wutar da yake aka ce ko tsuntsu ba iya wuce ta kansu, ko su ba su yi kusa da ita. Ko lokacin da za su jefa Ibrahim sai da suka yi majaujawa daga can ne suka tillo shi. To da suka tillo shi cikin wuta shine Allah yake gaya mana fa anjahu Allahu minan nar. Ubangiji Allah ya tsiratar da shi daga wannan wuta.
Ce ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Yake wannan wuta ki kasance mai sanyi, sanyin ma mai aminci akan Ibrahim. Kenan Annabi Ibrahim ga can cikin wuta, wuta tana ci, amma Annabi Ibrahim yana zama cikin ta. Shine Allah yake cewa inna fi dhalika la ayat. Cewa cikin irin wannan abin da aka gaya mana, na ga an hasa wuta, an daɗe ana hasa ta, inda ta kai inda ya kamata kenan a jefa shi, aka jefa shi, kuma ga can ciki yana zaune cikin wutar. Allah ya ce la aya, lalle ayoyi ne ma adda ba aya guda ba. Ba kamar na jiya ba da muka ce waje annaha ayatan lil alamin. Kaga na jirgin Annabi Nuh ce aka yi aya ne, ayatan dai, amma sai kuma aka ce ga talikai duka. To shi Annabi Ibrahim sai aka ce ayat ne. Cikin tsirar da Annabi Ibrahim daga wannan wuta kai akwai ayoyi. Ayoyi gawa ba ga kowa ba nan wurin, ba lil alamin ba ne, li qaumin yu'minun. Amma sai masu imani suke gane ayatan. Yasa ayat? Saboda duk waɗanda suke nan sun shaidi cewa ga aya ce, sai dai ki. Kuma me yasa malama suka ce zan ayat? Ubangiji Allah yana so ya gwada komai ya iya shi, inna Allah ala kulli shay'in qadir. Wutar da aka sani a tabi'ar da ya sa mata ta ƙone abu in an sa shi ciki, ko menene aka jefa cikin wuta, wutar ƙone shi take. Haka Allah ya yi wuta. To Allah yana so gwada ai shine aje zafin cikin ta. Ga ta nan tana ci sai ya ɗauke zafin. Ai shine a aqida abin da ake so mu gane, ba wuta ke ƙone ba da kanta. Wuta ba ta ƙona da kanta. A Allah ya yi ta aje zafi cikin ta, kuma yana ba ta umarnin ta ƙone abin da aka sa ciki. In yana so, ga ta tana ci sai ta kasa ƙona ta. Kuma ga mun gani Annabi Ibrahim ko? Ta kasa ƙone Annabi Ibrahim. Amma ta ƙone itacen da aka yi ta jefa mata, amma Annabi Ibrahim ta kasa ƙone shi. Kaga wannan wurin kenan ayat ne. Me yasa zan ayat? Saboda in ka duba, shin Allah bai iya hana waɗannan mutane su fura wannan wutar? Amsa menene? Ya iya ko? Amma sai bar su fura wutar. Shin lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim ga wutar, Allah bai iya sabko ruwa ba wutar ta mace? Amma me yake so? Abin ya zan ayat. Abin dan ya zan ayat. Yanzu a ganin mu, lokacin da suke ta gama itacen nan, ana so sai an tara itace masu yawa a fura wuta. Kana ga Allah baya tado wasu mazaje waɗanda yake masu imani su hana wannan abu? Allah baya irin na saharatu Fir'auna nan da nan suka juyo suka ce amanna bi rabbil alamin. Allah baya irin haka nan? Amma bai nufi ba. Dan abin ya zan ayat. Duk an iya ayi wannan zan ayat. Jibril ma aka ce ya zo ya ce Ibrahim kana sa agaji, ya ce in gare ka ne a'a. Kamar yadda sauran mufassirin suke cewa abubuwa da yawa sun kama Ibrahim agaji, ce a'a, na Allah yake so. Kaga abin dan ya zan ayat, amma liqaumin yu'minun, ga mutane masu imani. Yanzu duk mutumin da yake da imani kenan ya san wanga abin ayat ne. Wannan abin da aka ma Annabi Ibrahim, aka fura wuta aka jefa shi, ayat ne ga duk mai imani. Wanda ba da imani shine zai kiyawa. Wa qala innama ittakhadhtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum. A Warshi yake cewa mawaddatan bainakum, ko? Amma shi Hafs ce yake mawaddata bainakum. To, wa qala, a lokacin da Annabi Ibrahim aka jefa shi ga wuta, wuta ba ta taɓa shi ba, ya fito daga cikin wuta ta lahiya lau. Wa qala, sai ya koma kuma yana masu tunatarwa, sai ke ce musu innama ittakhadhtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum. Innama kenan ma kafa ce na wurin. Kamar ba ku riƙi wa'annan awthan gumakan min dunillahi koma bayan Allah mawaddata bainakum. Sai aka fuka maf'ul li ajlihi kenan. Sai li ajli mawaddata bainakum. Gane? Kenan ba banza kuka riƙi gumaka, ba ku riƙi Allah ba, ba don komai ba, san saboda akwai wata soyayya tsakaninku da gumaka. Kana ga tsakanin masu bautar gumaka da gumaka babu soyayya?
Ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Ko cikin mutane wanda suke ɗaukar gumaka suna son su irin yadda ake son Allah suke son su. Amma wallazina amanu ashaddu hubban lillah, masu imani sun fi tsananin son Allah. To kaga a nan Allah ya nuna mana cewa su kafirai gumukan ne kawai suke so, sun san ba su iya komi, kawai wata soyayya ce ta shiga tsakaninsu da gumaka. To shine Annabi Ibrahim ya fito cikin wuta yake gaya musu, ba abin da ya sa ku wannan sai dan kawai nuna soyayya. Gani soyayya ce ta shiga alaƙa tsakaninku da gumaka fil hayatid duniya, amma wannan duka soyayya ta banza ce, tunda nan duniya ne kuke gwada soyayya. Summa yawmal qiyam, sannan ayin tashin kiyama fa yakfuru ba'dukum bi ba'd, sashi za su kafartar da sashi. Mun gane, in an yi tashin kiyama bara'a za a yi, shine yakfur. Istabarra allazina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azab wa taqatta'at bihim al-asbab. A lokacin da su manyan shine waɗanda aka bi sai su yi bara'a da waɗanda suka bi su, shine kafur ba'dukum ba'd. Gani yakfur ba'duhum ba'd shine tabara allazina tubi'u. Wai manyan waɗanda nan duniya suke cewa wannan mana bata yau, su ne za su ce ma ƙananan ba mu ba ku fa yau yawmal qiyama mun yi bara, mun yi baran baran da ku, mu ta kama muka. Mun gane. Sannan kuma wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashen ku za su tsine masashi. Mun gane. Ƙananan kuma sai su ka tsinuwa, su yi ta tsine man mayya, ku ne kuka ɓatar da mu. Shine rabbana arina alladhina adallana min al-jinni wal ins naj'aluhuma tahta aqdamina liyakuna min al-asfalin. Allah ka gwada mana waɗanda suka ɓatar da mu cikin aljannai da mutane, yau so muke mu tattaka su. Yau ƙananan suke so su tattaka mayya a yawmal qiyama, saboda ranar kowa ta kan shi yake. To kaga haka Annabi Ibrahim yake gaya musu, wagga soyayya da kuke yi ta banza ce. Al-akhilla ba'duhum li ba'din adu illa al-muttaqin. Wa'annan soyayyar da kuke ma junanku, to a yawmal qiyama tunda ba ta fi sabilillah za ta koma kiyayya, sai masu tsoron Allah kawai za su soyayye su. Wa ma'awakumun nar, Allah yake cewa makoma ku duka wuta ce, da manyan da ƙanana duka wuta za, da itacen da kuka bauta ma da ku duka wuta za ku, shine ma'awakumun nar. Wa ma lakum min nasirin, a yau fa ba ku da masu taimako. Ba can ca kuke wansuru alihatakum, ko ba haka suke cewa ku zo ku taimaka ma allolinku a kowane Ibrahim. To Allah ya ce nan fa ma lakum min nasirin, da haka aka kashi jami'i. Yau fa ba ku da nasirin, ko akwai? Ayyuka kamata ku gwada kuna da nasirin, su fito nasirin kin masu taimakawa. Can duniya ba kun ce ba a taimaka a ƙone Ibrahim, to nan wa malakum min nasirin, kaga nan wani ba a kawo malakum min dunillah ko? Tunda can wurin kawai wuta za a nan ne a ce muku min dunillah, dan ku koma wajen Allah. Nan wurin ko kun koma yawmal qiyama, ko kun koma wajen Allah an karɓe kun je da kafirci, kaga ba za a karɓe ku ba ko? Dan haka wa malakum min nasirin. Na'am.
فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب وجعلنا في ذريته النبوة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Fa'amana lahu Lut. A lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a wuta, ya fito cikin wutar, to duk babban mutanen da ke nan ba wanda ya yarda kuma. Ga aya suna gani, aya suna gani, amma ba wanda ya ba da gaskiya ya yarda da cewa Annabi Ibrahim mai gaskiya ne sai mutum guda, shine.
Allah ya faɗi fa amana lahu Lut, sai ya ba da gaskiya da shi, ya ce Annabi Lut ya ce Annabi Ibrahim kai mai gaskiya ne. Abinda yasa ake cewa a nan wurin Annabi Lut ya ce Ibrahim mai gaskiya ne, saboda Lut shi annabi ne, shi kuma annaba ba a samun sa da kafirci ko kenan daman can ya yarda da Allah. Yanzu nan wurin da ya ga wagga mu'jiza sai gaban jama'a ya ce Annabi Lut ya ce Ibrahim mai gaskiya ne. Shine amana, ba imani na yanzu ne ya imani da Allah, a'a, sai ya ba da gaskiya ya ce Annabi Ibrahim mai gaskiya ne, shi kaɗai cikin jama'a, duk jama'a ta gari ta take. Fa amana lahu Lut, ya ba da gaskiya ga Annabi Ibrahim. Wa qala, Annabi Ibrahim ya ce ni muhajirin ila rabbi. Tunda ya fito ya musu wa'azi, ina sai ƙara kangarewa suka yi mutum guda. Ya ce to shi kenan, tunda yanzu mu'jiza ta tabbata, ni dai yanzu muhajir, in ji Ibrahim, ni yanzu hijira zani, ƙaura zani ila rabbi, zuwa inda Ubangiji na ya fore ni in je can bauta masa. Ni na bar muku ƙasar ku. Wannan wurin duk ina aka yi shi? Wanga zance da muke na Iraq aka yi shi. Daga nan ya tashi wajen Misir ya zo gangaro zo Palestine, Sham ke Annabi Ibrahim a wancan lokaci. Wannan Iraq kin da kuke ji, nan ne aka yi abin, nan ne su Namrud suke. Mun gane? Ya tashi ya bar musu wannan ƙasa. Ana abin tambaya, Annabi Ibrahim kaga irin ibtila'in da ya shiga ko? An hura wuta an jefa shi. Ya fito kuma waɗannan mutane ba su ba da gaskiya da shi ba. Ina azabar da aka musu? Ina azabar da aka musu? Ka san in mu'jiza ta zo ba ku ba da gaskiya ba, ake muku azaba ko? Hud ya ce tamatta'u fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'dun ghayru makdhub. Da mutanen shi suka ki ba da gaskiya, ya ce musu to kwana 3 ne da suka kashe taguwa ko? Salih. To, ya ce musu kwana 3 in ji Salih. Shikenan azaba kuma kwana 3 aka halaka su. Shi ma Hud haka ya ce, ku yi jira. Da suka kangare ce ku yi jira, ni ma ina cikin masu jira. Ko shi kuma Nuhu ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Allah kakka bar kowa in ji wannan mutane yau shekara wajen dubu ba 50 da ke kiransu, kakka bar kowa. Innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Kaga azabar ta zo. To haka ma muka dubi Lut, shi ma nan gaba za a ce rabbin sunna alal qawmi mufsidin, ko Allah ka taimaka mu akan waɗannan mutane masu ɓanna, kuma taimakon ya zo aka juye ƙasa. To Annabi Ibrahim ya aka ba mutanen shi. Allah ya faɗa abin da aka ba mutanensa. A nan dai ba mu gani ba, ko mun gani sai dai cikin kissoshi a ce shi Namrud kin ya nemi ya yi yaƙi da Allah, Allah ya turo mashi saburo da shi da mutanensu. Amma haka aya ka ce ga yadda aka yi da su, nan ba mu gani ba, ko mun gani? Sani ba ko akwai alarammomi. Mu ji ko abin da aka musu. Kaga ai duk waɗannan ana kawo kaza kaza. Duka annabawan nan ga abin da aka ma mutanensu. Musa ga abin da aka ma Fir'auna za ka ce ko? Musa da Qarun ga abin da aka ma Qarun. To su mutanen Ibrahim sai dai wannan kisar da za ka samu mai Qurtubi ya kawo ta, ta cewa saburo aka tura, amma haka ka samu aya. Shi ne wasu mufassirun suke cewa Ibrahim yana da tausayi ƙwarai. Kaga cikin nan bai musu wata muguwar addu'a ko ya musu, kawai da ya fito ma ƙara wa'azi yake musu, sai dai ce musu muhajirin ila rabbi, barin ku zani, tahiya ta zo. Kaga bai musu wata addu'a ba ko? Kuma haka nan ne lokacin da ya ta wa'azi ga mahaifinsa, mahaifin shi yana cewa a raghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. Me ya ce? Qala salamun alayk. Kaga ce aminci ya tabbata gare ka. Kaga lokacin da yake ta addu'a ma rabbi habli hukman wa alhiqni bis salihin waj'al li lisana sidqin fil akhirin waj'alni min warasati jannatin na'im. Sai ce mi? Wa Li abi innahu kana min, ka gafarta ma mahaifina. Shi ne mushi ma gafara yake. To kaga suka ce Annabi Ibrahim yana da tausayi, ba a samu ba ya ma mutanen shi addu'a ta Allah hallaka su. A zahiri dai ba a gani ba. To shine ya ce wa qala, sai Annabi Ibrahim ya ce ni muhajirun ila rabbi, ni ƙaura zan yanzu, na bar wannan ƙasar, zan koma inda Ubangiji na fore ni, saboda innahu shi Ubangiji na huwal aziz, shine al-aziz mabuwayi, ya gwada yana da buwaya. Kun tara itace ku ƙone ni, ya gwada muku ba za ku iya ba. Kuma duk wanda ya dogara da gare shi a kansa Ubangiji, to ba zai samu kaskanci ba, tunda shi al-azizu ne. In ka dogara da shi za ka samu izzu, ba za ka samu zil ba. In gane? To kuma ga alhakimu ne mai hikima, komai yana aje shi wurinsa, ya nuna hikimar shi a nan farko. To shi kenan Allah ya ce wa habna lahu ishaqa wa Yaqub. Sai sakamako ko? Yanzu Annabi Ibrahim fa lokacin da duka ya bar mutanensa ya tafi da matar shi Sara, ita ma aka ce ‘yar uwar shi ce, kamar yadda Lut shi ma ɗan uwan Ibrahim ɗa yake gare shi, ɗan ɗan uwan shi. Mun gane? Ita kuma Sara aka ce ita ma ya amman shi ce, kamar dai fami ne duka. Kaga sai ya tafi, da ya tafi tare da wata Ibrahim, ya tafi tare da Lut, ya tafi tare da Sara. Lokacin da ya bar ma wannan garin na Iraq ya yi Sham wajen shekarar shi nawa? Ta kai 100, wajen 100 gare, amma ba ya da ɗa da Sara a lokacin nan. Sai da ya je kaga Misir aka ba shi Hajara ko ya yi sadaka da ita, sa'an nan aka samu wa wani yaro aka fara samu? Ismail ko shi ne aka fara samu. Nan da ya ce wa habna lahu Ishaq, Allah ya ce sai muka bashi bayan duk wannan aikin da ya yi, sai yanzu ya kai shekara wajen 100, muka bashi Ishaq bayan Ismail. Bayan Ismail ya yi shekara 14, sa'an nan aka bashi Ishaq. Wa min wara Ishaq Yaqub. Dama da aka zo mashi bushara lokacin da Sara ita ma bata ji daɗi ba, ba ta da kowa, amma wagga da aka sa sadaka ta sami yaro, ya ta koma ga Allah. Sai mala'iku suka zo suka mai bushara bayan shekara 14 Allah zai ba shi ɗa Ishaqa, shi kuma Ishaqa zai haifu, tunda Yaqubu jika ne na Ibrahim. In gane? Sai Allah ba shi Ishaq, shi kuma Ishaq ya haifu Yaqub. To shine wahabna lahu Ishaq, sai muka mishi kyautar Ishaq kuma da Yaqub, muka ba shi waɗannan ƴaƴa. Waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwwata wal kitab. Allah ya ce sai muka sanya, yanzu sakamako ne ake ma Annabi Ibrahim, sai muka sanya cikin zuriyar Annabi Ibrahim annabtaka, muka sanya annabtaka fi dhurriyyatihi, cikin zuriyar Annabi Ibrahim sai aka yi ta yin annabawa. Annabin na wajen dubu nawa? 124,000 har da huɗu ko? Duka yawancinsu zuriyar Annabi Ibrahim, dukansu zuriyar Annabi Ibrahim, dukansu. Waja'alna fi dhurriyyatihi an-nubuwwa. Ba can wurin ba an ɗauke shi ba kowa ba, fatan ne yuqalu lahu Ibrahim. Mutanen gari ba ruwansu da shi. Yanzu Allah ya sanya duk zuriyar shi annabawa ce duk. Shine ake ce ma Sheikhul Mursalin, Abul Anbiya. Shine shekhin ma'aika duk gaba ɗaya. Shine kuma baban annabawa. Waja'alna fi zuriyatihi an-nubuwwata wal kitab. Kuma aka ba su littafi. Kaga nan wurin an ce kitab mufrad ko kitab, amma bi ma'ana kutub, saboda mufrad ne yurada bihi al-jins, kamar ismul jins ne, ya shafi duka kutub kin nan, Taurat, Injil, Zabur, Qur'an, duk sun shigo cikin kitab kin. In ka zo fasarta wal kitab bi ma'ana kutub, an ba su littafai. Kaga duk zuri'ar shi aka ba annabtaka, kuma aka ba su mi, aka ba su littafai. Allah yake cewa wa atainahu ajrahu fid dunya. Annabi Ibrahim ai mun ba shi ladan sanan duniya kahin lahira. Mun gane menene ladan da ake nufi? At-tana'ul hasan, kirari na kirki.
Annabi Ibrahim ya same shi kirari na kirki, sai da ya kai inda yake haka kafirai san shi suke, Yahuda san shi suke, sun ce nasu ne. Masu bi addinin Nasara su ma Annabi Ibrahim nasu ne. Kowa ce haka Annabi Ibrahim nasu, kowa ma da musulmin da kafirin. Shi ne ce waje ali lisani sidqin fil akhir. Ya roki Allah, Allah ka sanya mun harshe na gaskiya, bi ma'ana ka sanya mun harshe wanda zai kirari a kaina a cikin mutanen ƙarshe. Kuma ga nan mu ma kullum mun yi sallah ya mun ce mai sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Dole sai mu yi haka, sai mu yi salatin Ibrahimiyya. Hayyo kenan sana'ul hasan, ga nan muna ganin shi. To haka ne Annabi Ibrahim, Ubangiji Allah ya mai sakamako tun nan duniya, ya ba shi duniya ta ya ba shi lahira. Mun gane, ya ba shi jama'a, ba jama'a ba aka ce ba da Allah ya ba shi zuriyar shi duka annaba ne, shi da annabi ne. Saboda idan muka lura muka ɗauki wani qad arsalna nuhan wa Ibrahim wa ja'alna fi zurriyyatihim an-nubuwwata wal kitab. Su biyun nan Allah ya sanya. Abin da yasa ake Kano saboda shi no ai Ibrahim yana cikin zuriyar shi. To dan yana cikin zuriyar shi ne kenan sai aka haɗa su. To Annabi Ibrahim Allah ya mishi sakamako nan duniya, ya ba shi jama'a, ana ta mishi kirari. Mun gane, sannan Ubangiji Allah ba shi dukiya, abin duniya dai Allah ya ba shi. Ya kai inda dabbobin shi ma ba san nawa ba ne, ba wanda ya lissafa su. A cikin kisa ake cewa karnan da suke kula da dukiyar Ibrahim sun kai 14,000. Karnai ba, karnai kawai masu kula kawai da dabbobin Annabi Ibrahim. Awwal man sanna al-qira wa assasa al-ma'juja mahjuj fi umm al-qura. Da haka Annabi Ibrahim da ka zo gidan shi me ake yi? Sai a je a kewaya a ce a kama wani ɗan maraƙi a yanke shi a kama. Har mala'iku yan maliyafa bai sani. Zakka ajilan samina fa qarabahu ilayhim qala ala ta'kulun. Tunda da sifan mutane suka zo mala'iku kawai kewaya ce a yanke ɗan maraƙi yayi baki. Aka gaso shi aka kawo gaban su, su ce ba ku ci. Fa auje zuwa ne khif. Ka aje mutane nama kuma kaga kowa na kallon wani, sai da suka ce mishi mu fa mutane ne annaba ne, a kiro dai mutane su ci. To kaga Ubangiji Allah ya bashi lada nan duniya, Allah ya bashi duniya, ya bashi daraja da ake cewa baya da na farko ko ya bashi daraja, ya bashi dukiya, kuma aka yi Allah ya taya bansa. Ni ja'iluka fil ard adam kenan ko wannan adam ne. Ubangiji Allah ya taya ban Annabi Ibrahim wuri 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 cikin Alkur'ani. Tunda yanzu in ka ɗauki inda Ibrahim kana ummata, kaga shi umma ne ma aka ce, kuma qanitan lillah, mai biyayya ne ga Allah, hanifan ya karkata daga ban duk wani addinin da ba musulunci. To haka Allah ya ta kirari ga Annabi Ibrahim, wa Ibrahim lazi awfaqu, haka ne ya cika ko duk abin da aka ce cika ya cika. To haka ne Allah ya ta mishi kirari, sannan mu kuma ga muna ta mishi kirari. Wa atainahu fil ajrahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sannan shi a lahira kuma yana cikin mutanen kirki. Mun gane, yana cikin mutanen kirki a lahira kuma. Bi kenan an haɗa mashi biyu, ga duniya ta ya same ta, lahiran ma kuma Allah ya ba sa. Allah ba mu albarkacin sa.
ولوطا إذ قال لقومه إنكم لتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. أئنكم لتأتون الرجال وتقطعون السبيل وتأتون في ناديكم المنكر. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا ائتنا بعذاب الله إن كنت من الصادقين. قال رب انصرني على القوم المفسدين.
Walutan, sai kuma aka kawo kissa annabi Lut.
Da aka ce fa amana lahu Lut, ba wai kissa shi ce aka shiga, ana nuna kamar wanda ya gaskanta Annabi Ibrahim ne kawai aka yi ishara da shi. To a nan wani sai aka takaitaccen shi ma kissa shi, saboda ana cikin magana ibtila, ana cikin magana ibtila, jarrabawa. To sai aka kawo kuma magana Annabi Lut, shi ma irin yadda ya game da ibtila'i, jarrabawa daga wurin Allah. To shi ne Allah yake cewa Lutan, ka tuna Lut shi ma, idh qala liqaumi, a lokacin da ya ce mutanen shi, innakum lata'tuna al-fahisha, yanzu ku za ku dinga zuwa kuna aikata wata alfahsha, ma sabaqakum biha ahadun min al'alamin, ba su taɓa rigaya ku da ita ba ɗaya daga cikin talikan duniya, ba a taɓa samu ba kafin ku waɗanda suke aikata wannan alfasha. Shine luwati ko aikin su kenan. Su kuma Annabi Lut, Allah ya tarbe su da irin waɗannan munanan mutane wanda wurin su ba ruwansu da aure, su aikin su luwat. Ka san ku wannan ta kai inda ta kai wajen fahisha. Da haka malamai suke cewa hukunci da haddin da ake ma mai luwat, kamar yadda Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahisha, ko kenan ita ma tana da haddi, tunda fahisha ce, zina ma fahisha ce. To menene haddin luwat? A kashe mutum. Wani irin kashi za a mishi? A jajjefe shi kamar yadda aka masu mutane na farko. To haka ne, mun sha yin bayani akan irin wannan haddin nasu. Wasu ke ce sai an nemi wani wuri wanda ya fi ko ina tsawo, kamar a samu wani bene haka, kamar a kai shi na Amaskin. In an kai mai luwaɗi sai a jefo shi. Da an jefo shi yana zauwa ƙasa, dama mutane na nan da duwatsu, sai su same shi da duwatsu, su ta kai mishi, su ta kai mishi har ya mutu. To kamar yadda aka masu ma na farkon. Shine Allah yake gaya mana, a innakum lata'tuna ar-rijal wa taqta'una as-sabil. Yanzu ku mutanen Annabi Lut za ku dinga je ma mazaje, wa taqta'una as-sabil, bancin suna kai ma mazaje, kuma halin su na biyu, mummunan halin su, taqta'una su ɗan fashi ne su, taqta'una as-sabil, kuna yanke hanya, bi ma'ana kuna fashi bisa hanya. Sun ga wani wanda yake baƙo ne sai su kama shi, su ƙwace mai kayan shi, in ya kamata su kashe, su kashe, su tai su da kayan. Wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuma kuna zawwa a nadinku, nadi kamar zaure haka, shine nadi, kamar fada haka, ana ce mata nadi. Falyad'u nadiya, ko ana ce ma Abu Jahl ya kiro 'yan fada shi, sanad'u zabaniya. To nadi kamar wurin da kuke taruwa kuna hira, to su ma suna da wannan nadin, suna da wurin da suke taruwa su mutanen Lut. To a nan wurin in suka taru, ba abin da suke aikata sai munkar, sai abin da shari'a take, sai abin da ya saba ma tabi'a. Tunda ka ga nan wurin duk wanda ya wuto sai sun yi da shi, sai sun mai izgili, kuma kowa yana da kwanan shi na duwatsu. Misali zaman garin kuke fada ce, kowa da kwanan shi na dutse, ba lalatattu ba ne. Yanzu da baƙo ya gitto, kowa jifa shi zai, akwai alkali yana kallon jifar da ake yi. In kamar yanzu kai jifar ka ta taɓa wancan mutumin, to naka ne, sai ka tashi ka yi abin da ka ga dama da shi a taimaka ma. Yana da dukiya ka ƙwace, ka yi alfasha da shi, ka biya shi cikin dukiyar shi. To haka aikin su kenan. Su zamana haka nan ba kaya ba abin da ya dame su cikin wannan zauren nasu, ba abin da ya dame su. Kuma ba su kuma su yi ta tusoshi cikin wannan wurin. Haka suke su, haka aka ce cikin munkar gare su. Lalatattun mutane ne, ƙwarai mutane ne. Ko dabbobi ba su kai su ba. Sun fi dabbobi lalacewa. To shi ne ta'tuna fi nadikumul munkar. Haka suke aikata waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Annabi Lut ya yi ta musu wa'azi, ku daina irin waɗannan abubuwa, ba su da kyau, ku rabu da waɗannan abubuwa. Amma fa ma kana jawaba qaumihi, menene ya kasance amsar mutanen shi? Illa an qalu itina bi azabillah. Abinda suka ce ma Annabi Lut, ka zo mana da azabar Allah. Kana jin kangare mutum, ka lalace, ka zan dabba ma ta yi ka. Amma suka ce a zo musu da azaba. Ba azaba ba kake magana, ta zo mana.
In kunta min as-sadiqin, in ka kasance kana cikin mutanen da suke gaskiya ne suke faɗa. Abinda muke so ka zo da azabat, muna jiran azabat ta zo. An gani ba su tsoron azabat kenan ta zo. Qala rabbi ansurni ala alqawmil mufsidin. Kaga a nan wurin daɗa an zo ƙarshe kenan. Annabi Lut yayi ta musu wa'azi sun ƙi, har ya kai inda yake musu addu'a. Ita kuma addu'a annabi karɓaɓɓa ce, kullu nabiyyin da'watun mustajaba. Duk wanda ya kuma karɓa za a yi, in akan mutanensa ne kuma sai a hallaka su. Sai ya ɗaga hannu ya ce rabbi ansurni, Allah ka taimaka mini alal qawmil mufsidin, akan waɗannan mutane maɓannata. Addu'a ta tashi har an karɓe ta ke. Yanzu abin da ya saura sai hallaka su. Sai mu ji yadda aka hallaka su, shine nan gaba za a faɗa. Tunda Allah ya karɓa addu'a, to abin da za a yi yanzu sai a hallaka su. Yanzu ita ce za mu shiga kuma lokaci ya yi. Gane? Yanzu addu'a ce Annabi Lut ya yi kuma ta karɓa, hallaka su za a yi. Gane? Yanzu sai mu ji waɗanda aka turo masa, yadda aka yi, da yadda aka azabta su, da yadda suka zanna sai mansiya. Ba magana, sun ɓace, sun koma ƙasa. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mana imanin, Allah ba mu ikon biyayya ga Allah, Allah raba mu da duk abin da yake munkar. Kana ga yadda ake mai da zaure ko ya zama munkar. To idan mutum bai hankali ba, shi ma zauren sai koma munkar. Kamar yadda za mu ji cikin abubuwan da ya kamata mu karanta a cikin wannan aya yadda muke kullum muka zo sai mu faɗi abin da ya kamata mu lura da shi cikin wannan aya. Kaga an yi zancen zaure kenan, zaururruka yanzu ma akwai su, fadodi akwai su. In fadar ku ta zama munkar to shi kenan. Tunda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suke zama bisa hanya, suka ce wurin zaman su ne, ya ce musu ku ba hanya hakkinta. In kuna zama bisa hanya ko zauren ko fada ku, to ku ba wannan zaure haƙƙi. Menene haƙƙin wannan wurin da kuke zaune? In an gaida ku, ku maida, ku rotse idanu, ku yi aiki, ku yi foro da alkhairi. Wannan shine duk fada ta zan haka. In an gaida ku, ku maida sallama. In kun ga wani abu ku rumtse idanunku in ba na kallo ba ne wanda Allah haramta muku. Ku yi foro da alkhairi. Wannan shine zaure mai kyau. Irin zaure na da ko, inda ba abin da suke sai karance-karance, sai koyan abin da yake na ilimi. To kaga shine zaure na da, amma na yanzu ya zan na yi da mutane ko. Allah ya gyara mana halaye. Akwai tambaya ko babu sai a ciki ko a yi.
Assalamu alaikum. Malam, bisa inda aka ce mutanen Annabi Lutu, mutanen Lutu suna abu daga biyu zuwa abubuwan da suka yi yawa dai. Na farko suna luwaɗi kuma suna fashi. Hukuncinsu za a nema soro mai tsawo a sako su a kashe su.
Wanda ya aikata irin abin da suka.
Na'am. To mutumin da baya luwaɗi amma yana fashi, shi menene hukuncin shi?
Eh, muharib kenan. Yuharibuna Allah wa yas'u fil ardi fasad. Sai Allah ya faɗa yi ɗan fashi, an riga an kama. Allah ya faɗi, ya ce inna ma jaza'ul ladzina yuharibuna Allah. Ana iya daddatse su in ana shari'a ta musulunci. Sannan a kore su, ana iya kore su bar gari, a kai su can wani wuri a adana su. Ana musu hakan. Shi imamikin akwai jagora na musulunci mai aiki da shari'a ta musulunci ba a barin su.
Na'am.
In gane? Ɗan fashi ba a barin shi, inda akwai shari'a ta musulunci. Saboda in an bar shi kullum ɓanna tana nan ce. Ya kashe ya ƙwace, ya kashe ya ƙwace. Kenan jaza'akin shi dai kashewa ne.
Na'am.
اللهم لك الحمد حمدا كثيرا لك الشكر سبحانك صل على محمد وآله وسلم. نسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا شفاء من كل داء نوفق